Assalamu alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na 39. Washe gari da asuba ya yi wanka ya fito ya shirya ya yi sallah, kana ya tashe ni nema na yi. Ƙarfe 6:30 na yi ya ja akwatinsa muka fito muka nufi sashin mama domin zuwa yi mata sallama. Dan ƙarfe 8 daidai jirgin su na sojoji zai iso. Kasancewa mama ta san cewa yau zai koma ne yasa da ta yi sallah asuba bata koma bacci ba. Sallama je yau mama, yana can Muhammad ya shigo da Bahijja. Kafin su iso sashin mama har ƙarfe 8 ta yi. Har cikin mota muka raka shi, ya rungume matarsa ya mata sallama. Bayan ya gama ya rungume mahaifiyarsa ita ma suka yi sallama. Kana ya shiga mota, Muhammad da security ɗinsa ma suka shiga nasu motar suka wuce filin jirgi. Bayan sun bar gidan, kallon Aisha da jikinta ke a sanye mama ta yi, kana ta ce, "Aisha, zo mu je sashi na ki yi bacci, zuwa anjima sai ki je ki ɗauki kayan naki." Kai Aisha ta gyaɗa, kana suka yi sallama da Bahijja ta wuce sashin mama. Ɓangaren Nafisa kuwa, wannan hutun da Salim ya zo ya je gidansu sun tattauna, sun fuskanci juna sosai. Shi yasa kafin ya koma aka kai kuɗin aure da na sa rana baki ɗaya. An sa wata 2 kacal, ya yi daidai da dawowarsu bayan wata 7. Bayan na idar da sallar isha zan miƙe kenan na ciki na ya murɗa. Komawa na yi na zauna, a maimakon na ji ciwon ya ragu sai ma ƙaruwa da ya yi. Fitowar mama daga toilet kenan ta ganni zaune ina cije leɓe. Cikin tashin hankali ta ƙaraso inda nake zaune, ta durƙusa ta kamo ni ta shiga tambaya ta. "Aisha, cikin ne?" Kai kawai na iya gyaɗa mata. Kafin ka ce mai mama ta ɗauki waya ta kira Muhammad ta ce maza maza ya zo ya kai mu asibiti, naƙuda nake. Tana gama wayan ta ɗauki hijab ɗinta ta saka, kana ta ƙaraso inda nake ta taimaka min na tashi. Da taimakon mama na sauka ƙasa. A bakin ƙofar fita falon muka haɗu da Muhammad zai shigo. Kallonsa mama ta yi kana ta ce, "Muhammad, kai ta mota, bari na je na ɗauko akwatin kayan bebin na zo." Da to Muhammad ya amsa haɗe da kama ni muka nufi mota, mama kuma ta koma ciki. Tana zuwa ta ɗauko akwati ta sauko. Sanda ta dawo ta tarar da tuni Muhammad ya saka ni a mota. Shi yasa tana zuwa ta buɗe boot ɗin mota ta saka akwatin, ita ma ta buɗe bayan motar. Inda Aisha take ciki ta shiga, Muhammad ya ja motar muka bar gidan muka wuce asibiti. Basu jima da zuwa asibiti ba ta haifi kyawawan 'ya'ya har guda biyu, mace da namiji. Murna a wajen su mama ba a magana. Ba tare da ɓata lokaci ba Muhammad ya danna Baba Baɗo kira ya mai wannan kyakkyawan albishir. Sujada ya yi haɗe da ɗaga hannu sama ya wa Allah godiya. A daren ya haɗa kayansa, asuba fari ya nufi tasha. Abokanan aikinsa sai dariya suke masa. Asibiti kuwa kasancewar lafiya lau na haihu ne yasa da gari ya waye aka sallame ni muka koma gida. Kafin ƙarfe 12 ta yi mutane sun cika gida. Kafin ƙarfe 12 ta yi mutane duk sun cika gida, kama daga su Hajiya Kaltun, Hajiya Fatima, Maman Nafisa da ma ita kanta Nafisa, don yanzu kusan watan ta 5 da aure. Ta canza gaba ɗaya kamar ba Nafisa mara kunya da aka sani a baya ba, don yanzu sosai ta yi hankali. Suna zaune suna fira a babban falon Hajiya Laila, gwanin ban sha'awa Baba ɗaya faɗo musu cikin falon da akwatinsa don dawowarsa kenan. Duk juyawa suka yi suka zuba mai ido, baki ya washe musu haɗe da sosa ƙeya. Gaida sai ya sama-sama ya nufi inda maman babies ɗinsa take, ya durƙusa a gabanta ya kama hannunta. Ya fito da zoben gwal da ke cikin aljihunsa ya saka mata a 'yan yatsunta haɗe da sumbatar hannunta. Kana ya kalle ta ya ce, "Na gode sosai matata da wannan babbar kyautar da kika bani. Allah ya saka miki da alkhairi ya kuma bani abin da zan dinga faranta miki da shi. I love you so much." Ya faɗa, kallonsa na yi kana na ce, "Amin ya Allah mijina na gari. Allah ya bar ni da kai har ƙarshen rayuwata. Ya kuma raya mana 'ya'yanmu. I love you move sojana." Hannunsa ya ɗora saman hanci na ya ja a hankali muka saki murmushi a tare. "To marasa kunya, rashin kunyar taku ya ishe mu haka," mama ta faɗa. Dariya mutanen falon suka yi, ni kan sun koyar da kaina ƙasa na kawai ina mai sakin murmushi, dan har ga Allah na manta da su a falon. Shi kan Baba Baɗo ko a jikinsa sai ma kallon mama da ya kana ya buɗe baki ya ce, "Haba mama, matata ce fa, ni ban ga mai abin kunya a nan ba, ku bani ‘'ya'yana ma na gansu." Ya faɗa haɗe da miƙewa nufi inda su mama suke zaune. Mama kan kai kawai ta girgiza don rashin kunyar Baba Baɗo yanzu kan mamaki yake bata. Kallon Bahijja Muhammad ya kana ya ce, "Ni ma dai Allah ya sa a haifo min mai kama da ni." Dariya Bahijja ta saki kana ta ce, "Ina ai mai kama da ni zan haifa." Dariya mutanen falon suka ƙara fashewa da shi. Baffa da ke shigowa falon ne ya saki murmushin jin daɗi shi ma. Kana ya ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara mana zumunci da ƙaunar juna." Kallon inda yake duk suka yi kana suka ansa da "Amin ya Allah Hamma Baffa." Alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi na mai suna Ni da ƙanin mijina. Kuskuren da na yi a cikinsa, Ubangiji Allah ya yafe mana. Abinda muka yi daidai kuma Allah ya amfanar da al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai kuma mun haɗu a sabon littafinmu.
Masu sauraron mu, muna godiya da bibiyan mu da kuka yi har zuwa ƙarshen wannan labari, duk da ya ɗauki tsawon lokaci. Mun gode sosai.